من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، عفا الله عنها، والله غفور حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، ina karanta muna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ke da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, masoyin zuciyata da zukatanku gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da wayanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Manasabar da ta tara mu a cikin wannan gari mai albarka, gari na Wurno, shine wa'azi na addinin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto. Wannan gari mai albarka, gari na Wurno, garin bayan Allah, garin da waliyan Allah suke kwance a cikin kaburkansu, gari na sunna, ya samu wannan tagomashi a wannan rana ta shigowar malamai da alarmomi domin karanta ayoyin Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasa lokacin da ni shigo sai da ni tafi inda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ne mai addu'a da shi da bayan Allah da akwance a cikin hubbari. Yanzu kuma ga mu a filin wa'azi. Allah subhanahu wata'ala a tsarin da ya ma addinin musulunci ya tsara shi da tsarin da yake son mutane su yi aiki domin ya ba su sakamako. Da Allah ya ga dama sai ya izo 'yan adam gaba ɗaya zuwa duniya, sai ya izo wasu halittu waɗanda ba 'yan adam ɗin ba. Da ya ga dama ma sai ya bar duniyar haka nan babu kowa a cikinta. Amma cikin hikimarsa da tsarinsa subhanahu wa ta'ala ya halicce mu da waɗanda suka gabace mu da waɗanda za su zo ma bayan mu ila an yari sallaha al'arda wa man alaiha, saboda manufa tashi subhanahu wa ta'ala na bayan Allah su bauta mishi su samu daraja da kusanci zuwa gare shi. Allah muke roƙo ya sa zuwan mu duniya kai ya zama zuwa na banza. Allah ka sa mu ci ribar tuhowar mu duniya. Ba dogon lokaci a gare ni ba, Amma dai mu kalli wata aya guda a cikin Alkur'ani mai girma da Allah subhanahu wata'ala yake shajja a duniya gaba ɗaya, musamman duniya ta musulunci, game da yadda za a yi a samu rahamar Ubangiji, a samu aljanna. Jalla min ƙa'il yana cewa lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Wa ma tunfiqu min
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu aikin da'a da dace ba wanda zai kai ku zuwa ga aljannar subhanahu wata'ala, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga irin abin da kuke so na dukiya. Asalinmu a duniya gaba ɗai babu wani wanda ya taho riƙe da wani abu a duniyan nan a matsayin wani abu na mallaka da ya taho da shi. Dukkaninmu mun taho wannan duniya ba tare da komai ba, kuma za mu bar duniyan nan ba tare da komai na duniya ba in bancin ayyuka ko zunubin da aka yi a cikin wannan duniya. Malamai suka ce daga cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala, duk jinjirin da aka haifa, ka aji idanunka da kyau ka lura da wannan, za ka ga cewa in ya taho zai taho da jimƙe da hannuwansa. Malamai suka ce ma'anar jimƙe hannuwan nan shine ya taho da gurukka, yana son yayi kaza, yana son yayi kaza, yana son yayi kaza a lokacin da Allah ya ɗiba mishi na zama duniya. Ka kalli duk gawar da za a sawa kabari bayan mutum ya mutu, hannuwan za su zama buɗaɗɗi, shaidar cewa ban ɗauki komai ba da zambarin duniyar. To abin da haka samu a duniyar nan wanda kake ƙoƙari da shi ka rayu a cikin kasabin da Allah ya kasa ya baka naka rabo, sai Allah ya ce to ba za ka samu aljanna ba, ba za ka samu aikin ɗa'a ba wanda zai yi maka dace da samun aljanna, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga irin abin da kuke so na dukiya. Lokacin da as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya shigo garin Madina, duk garin Madina kowa ya hito da almajiransa, masoyansa sun fito don su tarbi as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam. Da maƙiya da ba su karɓi addinin ba kuma suna adawa da addinin sun fito su kalle shi su ga shin shi ne aka ce zai tahowa. Daga cikin su hadda Yahudu wanda ya ji dunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, sun san na'atinsa, sun san komi nasa. To amma gaba ɗaya garin Madina da masoyi da maƙiyi, farkon abin da kunnuwan kowa ya jiya Annabi sallallahu alaihi wasallama na haɗi shine ayyuhan nas afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil laili wan nas niyam tadkhulul jannata bis salam. Ya ku mutane, ku watsa sallama, ku yi sallama da juna, ku ciyar da abinci, wanda adda shi ya ciyar da wanda bai da shi. Da daddare rage kwanan dare, tsaya ka bauta ma Allah, ka yi sallah, sai ka shiga aljanna ta Ubangiji cikin aminci. Ya Ubangiji, ka samu aljanna. Wannan aya ta lan tanalul birra, malaman asbabun nuzul da yawa daga cikin malaman tafsirin Alqur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ayar suna kawo isar Abu Talha al-Ansari. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yana tasiri cikin zukatansu ƙwarai da gaske. Idan suka ji aya ta Alƙur'ani, to suna tsayawa su harrace ta, su yi aiki da ita, su fahimci abin da dai ta ƙunsa, sannan su yi aiki da ita. Da kwatsam sai ya ji an saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan aya cewa ba za ku samu aljanna ba face kun ciyar daga irin abin da kuke so na dukiyarku. Abu Talha ya tsaya ya tunani, mutum ne mai kuɗi. Lokacin da zai auren mahaifiyar Anas ibn Malik, Ummu Sulaim, buɗe mata yayi akwati na zinare da azurfa, ya ce in ta yadda za ta aure shi lokaci ya damu shirki, ta ɗibi duk abin da ta ga dama na zinare da azurfa. Da yake ita kuma tana da tarbiyya islamiyya, ba 'yar duniya ba ce, ba duniya a gabanta ba kawai a ci a sha, ma yuhlikuna illa dahar. Ta ce ba wannan nika buƙata ba, uridu minkal islam, musuluntar ka nake so.
Shi yasa malamai suka ce baka taba ganin aure mai albarka ba kamar irin auren Ummu Sulaimi, mahaifiyar Anas, saboda ita sadakinta shine musulunci. To wannan da Ummu Sulaimi ta yi recruiting daga mushrikanci zuwa musulunci, yanzu ga aya Alqur'ani ta yi tasiri a cikin zuciyarsa. Mu tambayi kanmu a matsayinmu na musulmai, wanda Allah ya muna gata muna cikin addinin musulunci, ba a yi yaƙi da mu ba, ba wata dukiya muke basuwa ba, ba wani abu muka tsina wa musuluncin nan ba, in mancin dai in aka yi sallah, aka kira sallah cikin kasala wasu mu taso a yi sallar da su. Mu tambayi kanmu menene tasirin ayoyin Alkur'ani a zukatanmu. Ka'idar mumini shine, Allah kai haƙuri sai na ta hana majan aya saboda lokaci. Ka'idar mumini shine idan ya ji ambaton Allah, idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Idan aka ambato Allah, zukatansu suna razana su ji tsoron Allah. Sannan da sun ji an karanta ayoyin Allah, zadatuhum imana, za su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijin suka dogara. Da haka Abu Talha wannan aya sai ta yi mai tasiri. Sahiya na wayewa to inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya Rasulullah, inna Allah nazzala alayka alquran, Allah ya saukar da Qur'ani gare ka jiya, kuma na ji ayar nan tana bugun kunnuwa na tana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai ce, ya Rasulullah, to fa inna anfasu mali ilayya albayruha. Yace mafi soyuwar dukiyar da nika so cikin duk abin da Allah ya baka, akwai abin da haka so. Kana da mota 36, akwai da ka hiso. Kana da mata huɗu, akwai wadda kai hiso, illa dai wala tamilu kullal maili fatadharu hakal mu'allaqa. An fahimci wannan? A cikin duk abin da Allah ya baka, za ka ga akwai wanda kana so ne. Da haka sai ya ce to ita Bairuha ita ce gonar da na fi so. Anas ibn Malik as-sahabiyul jalil ya ce ita wannan gona tana gab da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana da ruwa masu daɗi. A garin Madina ba ko ina adda ruwa waɗanda suke shayuwa ba. Da haka har as-sadiqul amin na shiga ya sha ruwan wannan gonar da 'ya'yan itacen da a ciki ya ɗauka ya ci. Yanzu ayan nan da ta yi tasiri ga Abu Talha al-Ansari, sai ce, ya Rasulallah, na ba da wannan gona saboda Allah, faja'alha haisu araka Allah, aza wannan gona inda Allah ya ce ka azata. Annabi ya jinjina wannan. Wata gona ce wadda idan za a sheshe ta yanzu to biliyoyin kuɗi ne malam. Annabi ya jinjina, ya jinjina, ya ce wannan ciniki ne mai albarka, ciniki ne mai riba. Sai ce amma saurara, ni zan ba da shawara ka sa ta ga 'yan uwanka da makusantanka. Idan kana da dukiya, farkon wanda shari'a ta ce ka taimaka ɗan uwanka. Sai ga wani ɗan renin wayo ya yi dukiya, amma 'yan uwa ne cikin bala'i da masifa. Sai ga wani da wadata ya gwada ma ga cewa ne wanga ɗan uwa ne na, sai ka yi mamaki wallahi. Sai ga wani ya samu dama ta riƙa wata ƙatayar kujera mai lilo, har ya sauka daga wannan kujera bai taimaki mutane ba. Sai ga wani ya samu dama a local government ɗinsu akwai buƙatar sadda ya samu wannan damar, borehole borehole na ruwa yayi, yana iya yin su ba komai na gare shi. Matasa ya samu musu aiki, ba Abuja ba har Ingila yana iya, amma sai ya ƙi yin wannan. Malam fabda bi man ta'ul, fara gida a Wurno hake an samu dama, fara taimako yan Wurno kamin ka hita wajen Wurno, kamin aka yi can Sokoto, fara da Wurno. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ganin ka raba ta ga yan uwanka da makusanta. Ya ku bayan Allah, mu zama masu taimakon juna. Makwabci ya taimaki makwabci, wanda adda shi ya taimaki wanda bai da shi, babba ya taimaki ƙarami. Al'umma ta zama tana da rahama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wanda duk asama ga wani ga wata 'yan matsayi, to ya zama yana taimakon wanda a ƙasa gare shi. Mu zama masu godiya ga Allah subhanahu wataala, mu bar zama masu kuka. Allah ya yi ma ni'ima, ya baka abin da kana iya rayuwa da shi, amma ko shi kallon haka ya wani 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 wani. Abinda Allah ya baka da ka wadatu kayi a shukurin lillahi ta'ala, to sai haga Allah ya ƙara maka. Dan alƙawali yayi wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To sai in dawo ga yan uwana yan izala. Yan izala ya kamata ya ce ko yaushe zuma ta nemi kanta zaki.
Koyaushe mu fara ganin mi muka yi kamin wani. Alaramma, qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Yau kusan shekara 13 ko wani abu makamancin haka nan, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta fito da wani tsari. Tsarin shine neman taimako na fatun layya. Idan aka kawo daidai wannan gaba, yanzu muna cikin watan Zulhijja, gab da Zulqa'ada, gab da gab na a shiga bakin bodar Zulhijja. Kuma wannan wata na Zulhijja shine watan da aka layya. Allah muke roƙo ya ƙara yassare muna gaba ɗaya. Allah ya wadata al'umma. Wanda bai da abin layya, Allah ka bashi. Wanda adda, Allah ka ƙara mishi. To, ƙungiyar Izala a wannan gaba ba ragon ta ce ka ɗauko haka yi mata ba. Za ka yi mamaki, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da wani sahabi za a ce in ka yanka ragon ka ɗauko ha kawo, to zai kawo ya aje kuma ya yi godiya, ya gode ma Allah da Allah ya bashi ni'imar har Allah ya zaɓe shi cewa ya kawo. To Allah, bari in ɗan faɗa muku wani abu, da mu da waɗanda an wajen mu, al'umma gaba ɗai, wannan tunani ya shiga cikin ƙwaƙwalwarmu gaba ɗai. Duk lokacin da ka ga masu addini sun tobe ɗan wani abu gare ka dan abun da ya shafi addini, kwara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ka kalli kimar dattijan da suka taho wajenka a ƙaramar hukumar ku. Ba kai ɗai an mawadaci ba, ba kai ɗai ɗan siyasa ba, ba kai ɗai adda mulki ba, ba kai ɗai adda wata dama ba, amma su haƙetar wani da wani da wani da wani suka taho wajenka. Farko fara gode ma Allah. Idan Allah ya baka iko ka ɗauko ka basuwa, ƙara gode ma Allah cewa ashe Allah yana son dukiya ta a yi mai aikin alkhairi, domin Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da an mai tsarki. Idan Allah bai son dukiya, to bai son, bai bari a yi mai amfani da wannan dukiya wajen aiki ne. Yana za ga wani ga kuɗin, ga wadatar, ku yi ta rubuta mai takarda, ku yi ta mai aike, ya yi ta tara ku bakin gargajiya, maciyaci komai bai iya ba ku. Wallahi ba basuwa abbai sun yi ba, ya so ya basuwa, amma Allah ya tankwashe shi saboda Allah bai son dukiyar. Da haka ku masu basuwa, ku ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala. To a wannan gaba ƙungiyar Izala ta biɗar fata wadda asa ya ga dabbobi. Na san dai komi rawar ka sai rago 500,000, fata kuma baka cewa a haɗa ita ma a sai suwa a soma ice don a dafa rago. Al'adance fatan nan kyauta aka yi da ita al'adance. Sannan tun da ƙungiya ta fito da wannan tsarin, dawa lokacin da Allah mai ya layya ba aji fata zai ba ko wani bawa Allah da zai ba, sai ƙungiya ta fito da wata fikira cewa to shi wanda aka ba shi ma ai memba ne a cikin society, yana da buƙata. To idan Allah zai ba shi, na san duk darajar fata Sokoto ba ta taɓa wuce ₦2,000 ba, irin wanda aka sai so haka hannu hannu. To da Allah ya ba shi wannan fata, ya ɗauki 2,000 ya ba shi, tunda dai sai suwa zai yi ita wannan fata, ya ɗauka ya kai ma shugaba da shugaban mallamai da 'yan kwamitin da suka sa, ya ce ga ta ainihin aikin Allah. Mene ne bambancin wannan? Wanda ya ce to ai shi ma wancan sadaka aka yi, shi ma wancan sadaka aka yi. A shi wancan da kabba, alhamdulillah, zai ce dan so magi ne da dan garin kwaki da mi a dan data a ci. Wallahi in ya ci gaskiya ne kayi at'imu da'am. Amma bayan wani lokaci abincin yan narke jiki ne, wataƙila ya bauta ma Allah ce abincin da ya, wataƙila bai bauta ma Allah ba, wataƙila aka yi wani dai lokaci abincin an fitar da shi kamar da tsarin yadda Allah ya halicce mu. To amma wannan fatar sai aka ɗauke ta, sai aka saye misali lasfikar da aka ɗaukar aka kiran sallah. Ma damar ana wannan aiki da ita, ladakka tana nan ta abin da ka basuwa. Wannan shine bambancin. To ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wannan gaba tana bidar fatun layya. To kuma sai shigo wannan suka yi fikira, ta yiwu talauci ya yi ma ɗaurin goro ko ɗaurin alewa, amma kana son aikin alheri. Ragunan nan ka buga ka so a ci da satin ka huɗu kana zuwa duk ka zo al'amarin nan dai ba ta yi. Ka auna ka ga cewa yanzu ragon nan bai saiwa, bunsuru bai saiwa, akwai buƙatar auno masara a ci. Sai ƙungiya ta ce to ai ya kamata kai tarayya cikin wannan alhairi. Sai ta ƙirƙiro takardu na receipt.
Kana iya bada ₦100, sai ka ɗauko ₦100, sai ka kalli ɗan agaji ka ce, "Ɗan agaji, yanko min waccan receipt, ga ₦100. Ni ma masallaci da za a ginawa, marasa galihu da za a taimakawa, marayu da za a taimako, guramu da ba su da hannu ko ƙafa da za a yi ma ƙafa ko hannu, a taimake su da wannan." Sai a yi musharaka, a yi tarayya da alkhairi. Naira wannan fata ko ₦2,000 na alaranmu na fata ba komi ba ne, na wani ma ba komi ba ne, lokaci guda sai a kashe su. Amma da na shugaban malamai, da na shugaban ƙungiya, da na liman, da na malam, da na alaramma, in aka haɗa su sai su zama komi, sai a yi aikin alkhairi. Da haka ya ku bayan Allah, shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto da na Wurno suna shajja'a ku game da wannan aiki alheri da aka saba yi ko shekara. Allah ya ba mu ikon yi. Idan muka yi, Allah ya karɓa muna. Allah ya tabbatar da dugadugan mu a cikin wannan addini. Idan mutuwar mu ta to, Allah ka ba mu cikawa da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.